Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Yayin wani jawabi a wani taro a garin Tumbler Ridge domin nuna, wato domin tunawa da mutane takwas da wani matashi harbe, Prime Minister Canada Mark Carney ya yaba wa mutanen garin saboda ƙarfafa zukatansu lokacin da duniya ta kiɗime da kisan 'yan uwansu da aka yi. Ya ce babu wata kalma daga gare shi da za ta iya lallashinsu ko kuma ta maye gurbin 'yan uwan nasu da suka rasa.
He said he was there to show that Canadians are with the families.
Wakiliyar BBC ta ce ya shaida musu cewa ya je garin ne domin nuna musu cewa al'ummar Canada na tare da dangin mutanen a wannan lokaci da suke cikin jimami. Mahaifin ɗan bindigan Jesse Van Rootselaar ya mika ta'aziyarsa kan abin da ya kira wani tashin hankali mara ma'ana da ba za a yafe ba. 'Yan Democrat da Republican a Majalisar Dokokin Amurka na zargin juna da alhakin dakatar da ayyukan gwamnati na wani ɗan lokaci da ke shirin fara aiki ba da jimawa ba. Kudaden da aka baiwa ma'aikatar tsaron cikin gida za su ƙare cikin dare, abin da ke nufin za a tirsasa wa ma'aikata yin aiki daga gida a kyauta ba tare da an biya su ba, ko kuma ƙin yin aikin baki ɗaya daga ranar Asabar. 'Yan Democrat sun ki amincewa da kasafin kuɗin ma'aikatar saboda ƙoƙarin ganin an yi gyara kan ayyukan rundunar yaƙi da baƙin haure ta ICE da ke ƙarƙashin ma'aikatar. Ana zargin jami'an da wuce gona da iri a ayyukansu wajen kashe mutum biyu a jihar Minnesota. Fadar White House ta ce 'yan Democrat sun ki amincewa da sakin kuɗaɗen ma'aikatar ne saboda dalilan siyasa. Shugaba Donald Trump ya ce zai kauce wa majalisar dokoki tare da tilasta amincewa da sabbin dokoki masu tsauri na tantance masu kada ƙuri'a kafin zaɓen tsakiyar wa'adi na watan Nuwamba. Majalisar ta amince da wani ƙuduri da ke buƙatar masu son kada ƙuri'a su gabatar da shaidar zama 'yan ƙasa. To amma da wuya ya samu shallakewa a majalisar dattawa. Mr. Trump bai yi bayani akan yadda zai sanya irin waɗannan dokoki ba, waɗanda masu suka ke cewa za su hana miliyoyin masu kaɗa ƙuri'a shiga zaɓen. To sai dai ya sha ikirarin cewa akwai maguɗi mai yawa a zaɓukan Amurka ba tare da gabatar da wata shaida ba. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Rundunar sojin Amurka ta ce an kai wani hari, wato an kai wani hari kan wani jirgin ruwa da ta yi imanin cewa yana ɗauke da muggan ƙwayoyi a yankin Caribbean. Ta ce an kashe mutane uku. Wannan shine karo na biyu da aka kai irin wannan hari a cikin wannan makon. Hari na biyun an kai shi ne yankin Pacific. Sama da mutane 100 ne dai aka kashe a irin waɗannan hare-hare da Amurka ke kai wa jiragen ruwa saboda zargin safarar miyagun ƙwayoyi. Japan ta saki kyaftin ɗin ma'aikatan wani jirgin ruwan kamun kifi na ƙasar China da aka tsare a yankin tattalin arzikinta na musamman. Kafafen watsa labaran cikin gida sun ce China ta ba da garantin biyan kuɗin jingina kafin sakin mutanen. Wannan ne karo na farko cikin shekaru 4 da Tokyo ta kama wani jirgin ruwan kamun kifi na ƙasar China, kuma lamarin ya faru ne a daidai lokacin da dangantaka ke ƙara taɓarɓarewa tsakanin ƙasashen biyu. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Kuma sai rahotanni, Prime Minister Canada Mark Carney ya jinjina wa jama'ar wani gari da ake kira Tumbler Ridge saboda yadda suka tsaya ma junansu bayan wani matashi ya yi harbin da ya sanadin kisan mutane takwas. An tsinci gawar maharbin da ake kira Jesse Van Rootselaar, kuma 'yan sanda sun yi amannar cewa ya mutu ne saboda harbin kansa da ya yi bayan ya aikata ɓarnar. Mr. Carney ya jagoranci wani taron addu'a da aka tsara domin ƙarfafa gwiwar dangin waɗanda aka kashe. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Mr. Carney ya ce gwamnati da sauran jama'ar ƙasar na tare da iyalan mamatan, waɗanda ya yaba da juriyar da suka nuna.
I know that nothing I can say will bring your children home.
Ya ce, ina sane cewa babu abin da zan faɗi da zai dawo da 'ya'yanku. Ina sane cewa babu wata kalma daga ni ko wani da za ta iya cike giɓin da suka bari, don haka ba zan yi biris, tamkar ba na sane da hakan ba. Mr. Carney ya ziyarci wajen da aka yi harbin tare da jagororin jam'iyyun siyasar ƙasar, waɗanda su ma ke cikin alhinin abin da ya faru. Tuni dai mahaifin Jesse Van Rootselaar, wanda 'yan sanda suka tabbatar shine ya harbin, Ya aike da saƙon ta'aziyya ga jama'ar Canada, ya kuma bayyana lamarin a matsayin tashin hankalin da ba za a taɓa mantawa da shi ba.
Rahoton da Badamasi Abdulkadir Mukhtar ya haɗa mana kenan. To idan muka je Najeriya, jam'iyyun siyasar ƙasar sun bayyana ra'ayoyinsu game da jadawalin da hukumar zaɓen ƙasar wato INEC ta fitar game da babban zaɓen ƙasar da za a yi a shekara mai zuwa, inda ta tsara gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar dokoki na tarayya ranar 20 ga watan Fabrairun shekarar 2027, na gwamnoni da na 'yan majalisar dokokin jihohi kuma ranar 6 ga watan Maris na baɗin. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmed da ƙarin bayani.
Kwanci tashi babban zaɓen Najeriya na ci gaba da karatowa, har ma hukumar zaɓen ƙasar wato INEC ta fitar da jadawalin gudanar da zaɓen. Ga kuma Zainab Aminu Abubakar, wata jami'ar hukumar, da ƙarin bayani.
Ranar da za a gudanar da zaɓe na shugaban ƙasa da kuma 'yan majalisu na tarayya, wato majalisan dattawa da majalisan wakilai, shine ranar 20 ga watan Fabrairu na shekara ta 2027. Sai kuma zaɓe na gwamna da 'yan majalisu na jiha ranar 6 ga watan Maris na shekara ta 2027 ɗin. Akwai kuma zaɓuɓɓuka na fidda gwani wanda jam'iyyun siyasa za su gudanar, shi kuma an ƙayyade daga 22 ga watan Mayu zuwa 20 ga watan Juni na shekara ta 2026. Sai kuma akwai ranar 23 ga watan Satumba na shekara ta 2026, shine za a fara gudanar da yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa da kuma 'yan majalisu na tarayya. Sai kuma ranar 7 ga watan Oktoba na shekara ta 2026 na gwamnoni da 'yan majalisun jiha.
Jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya dai ta yi hamdala da wannan tsari, a cewar Bala Ibrahim, daraktan yada labarai na ƙasa na jam'iyyar.
Mun ga jadawalin da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fiddo da kuma ya yi kyau. Dama dai mu jam'iyyar mu tuntuni muka yi nisa a shirye-shiryen zaɓe, an ma riga an ƙaddamar da kwamitin yaƙin neman zaɓe na ƙasa, kuma muna fata cewa Allah zai ba mu nasara a zaɓen da za a yi.
A wajen jam'iyyar hamayya ta PDP kuwa, jadawalin zaɓen na baɗi ya same ta cikin shiri, illa dai akwai abin la'akari, kamar yadda Hajiya Farida Umar, mai magana da yawun jam'iyyar, ta bayyana.
To mu dai a matsayin PDP a shirye muke a koyaushe in dai INEC za su tabbatar za su ba mu zaɓe mai 'yanci, adalci da sahihanci. Ba mu da damuwa ko kaɗan. Ko sun ce a yi zaɓen nan da wata 6, mu mun tabbata da kanmu, mun san matsayinmu, mun san kuma muna da ƙarfin da za mu ci zaɓe.
To me kuke nufi da zaɓe mai 'yanci da adalci da sahihanci?
Abin da muke nufi da wannan shine su tabbatar da cewa 'yan ƙasa, mutanen ƙasa ne za su zu da kuriyansu, kuma kuriyansu za ta zama kirgagge a Najeriya. Su tabbatar da cewa duk wanda ta sa zabenta kuma sabin da shi za a yi amfani da shi, ba je a rubuta mana zaɓe ba.
Ita kuwa jam'iyyar adawa ta ADC ya bawa hukumar zaɓen Najeriya ta yi saboda fitar da jadawalin zaɓen a kan kari, in ji Faisal Kabiru, ɗaya daga cikin masu magana da yawun jam'iyyar.
Hakan zai ba wa 'yan siyasa da jam'iyyu damar su shirya sosai domin tunkarar wannan zaɓe. Na biyu, muna kira ga ita kanta hukumar zaɓe, kamar yadda ta yi ƙoƙari wajen ba mutane dama domin zaɓen ya tafi yadda ya kamata. To ta tabbatar da cewa zaɓen nan an yi cikin adalci da tabbatar da cewa an bi ƙa'idojin da dukkan nan aka amince da su domin a samu nagartaccen zaɓe. Nagartaccen zaɓe wanda 'yan Najeriya za su amince da wannan zaɓen.
Ba wai jam'iyyun siyasa kaɗai ba, zaɓe mai inganci da adalci kuma karɓaɓɓe shine babban fatan sauran 'yan Najeriya a shekara ta 2027. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To tuni su 'yan Najeriya suka fara sukar wannan jadawali na zaɓen na shekarar 2027 saboda yadda ya nuna za a gudanar da zaɓukan ne a azumin watan Ramadanin wannan shekara ta 2027.
Kusan za mu iya cewa kaso mafi yawa da suke zaɓe a Najeriya musulmai ne. Sannan kuma aka zo aka saka zaɓe a cikin watan azumi. Kuma mun san yadda mutanenmu musulmai suka ɗauki azumi, duk wani abubuwa da bai shafi ibada ba, ana ƙoƙari a kau da shi a daidai lokacin azumi. Akwai wanda suke zuwa jin wa'azuzzuka, akwai wanda suke zuwa ɗaukan karatu, akwai wanda ma ba sa fitowa daga gida har sai wurin sallan azahar. In dai ba a yi gyaran ba, so za mu fito mu nuna wa duniya cewa Ba a son wannan mutanen ne su fita su yi zaɓuɓɓuka, shi yasa aka kawo zaɓen ya zo daidai lokacin da za ake yin azumi.
To sai ku biyo mu cikin shirinmu na hantsi ƙarfe 7:30 domin jin ƙarin bayani. Hukumar kula da gidajen yari ta Najeriya reshen jihar Kano da haɗin gwiwar hukumar bayar da agajin shari'a sun samu nasarar kuɓutar da wani fursuna da ya shafe shekara 22 a gidan yari bisa samunsa da laifin fashi da makami. Ƙungiyar ta wuce gaba wajen samun wani hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da ta sallami mutumin mai suna Sani Adamu, ɗan asalin jihar Borno, wanda ke kasuwanci a jihar Kano. Ga ƙarin bayanin da yawa Zaharaddin Lawan ta waya bayan ya isa gida Maiduguri.
Ranar 3 ga watan 3 2003 ina kasuwan Galadima aka zo aka kama ni. Kana jina, aka kwashe mun mai na duro 66, aka ɗauke mun tufafi na, aka ɗauke mun kuɗi na 850,000. Kuma waɗansu mutum biyu ne suka zo nuna ni a wannan kasuwan Galadima suka tafi da ni. Da muka je sa su mutanen nan suka ragargaje ni suka saka mun hannu.
Amma me ake zargin ka da shi a wannan lokaci aka kama ka?
Fashi da makami. Ni kuma wallahi tallahi ban san menene fashi ba. Wallahi mangoro, mun ka san mangoro, ka je gonan mangoron mutum ko ka je ka ciri guda ɗaya, na rantse da Allah irin wannan rayuwar ba ta taɓa kai ne. Wannan dai masifan ya yi sauka a kaina.
Amma kamar shekara nawa ka shafe a tsare?
Shekara na 22, ina cikin shekara 23 ma.
Kamar yaya abin har lamarin ya rincaɓe haka har ka shafe shekara 22 a gidan kurkuku, me faru?
A lokacin da na shiga hannu babu waya. Ni dai ta ɓangare na babu waya. Balle ma har in san ƴan uwana na su san halin da nake.
An kai ka kotu ne haka an maka hukunci akan zargin da ake maka, kuma ka amsa da laifinka ne ko kuwa me ya faru haka abin ya daɗe?
Gaskiya an sa na yi, saboda ka duba hannaye na mana, da ka duba hannaye na abin da ya baka mamaki dole ai in amsa. Na sha wahala dan uwa, hannaye kakkarya mun hannu ba aka yi fa. Hannuna hannaye na ba taɓa moruwa ba fa. Duka biyu a yanzu hakan da nake faɗa ba. Ga gidana na rasa sanadiyar wannan ina matashi na fa wannan abun fa ya faru da ni fa.
A lokacin kana shekara nawa kenan?
Ina da shekara 30 a lokacin nan.
Kamar yaya aka yi to yanzu ka samu kanka ana cewa an sallame ka, ya aka yi, me faru?
Wato in ga ma lauyoyi daban-daban daban sun zo waje na shiga wannan hurumin, Allah bai ba su sa'a ba. Sai Barista Bashir da Barista Abdulrahman suka yi min appeal ɗin nan, kuma suka yi sa'an appeal ɗin nan aka yi discharge na discharge and acquitted.
Wato an sallame ka kuma an wanke ka.
An wanke ni.
Amma kamar an buƙaci a biya ka diya ne haka su lauyoyin naka, ko kuwa wani hali ake ciki?
Eh, ƙwarai kuwa, sun zo min da wani takarda da cewa a biya ni diya, suka ce ina buƙatar a biya ni diya in sa hannu. Sai na sa hannu.
To kamar yaya rayuwa ta kasance maka a gidan kurkuku?
Wallahi rayuwa ta kasance mun a gidan kurkuku.